To a insha Allah akwai hutu. Da kai da manta su aka yi hutu. To mun ajiye ranar Laraba akan yadda mutum zai riƙe ilimin hadisi ko bayan ya ɗauke shi, muzakara ce da kuma bita. Su ne dalilan tabbatar da shi. Muzakara da wasu da kuma maimaitawa da kake kai kai takrar. Don takrar shi yake hana nisiyan. To sai muzakara. Nawawi ya ce muzakara da mai basira ɗaya ya fi muzakara da za ka kai kaɗai lokuta masu yawan gaske. A nan maka kwana insha Allah. To tan ne dalilin ƙaruwan ilimin mutum, dalilin tabbatarsa, dalilin samun fa'idansa, haka za har ya tabbata a cikin zuciya. Abu na biyu, man balagahu an rasulillahi sunnatan thabita, wanda sunna tabbatatta ta riske shi daga manzon Allah, falaysa lahu an yada'a li qawli ahdin, ba shi da daman barin wannan sunnar don zancen wani, in dai zancen na wani ne, ko sai dai zancen in ya zama wani zancen kuma na manzon Allah, sai ya zama ko wannan ya ƙayyade wanda ya zo daga baya, ko ya keɓance, ko kuma ya naskhi, wato ya soke wani. Don an samu hadisai akwai wanda suke zuwa a umum sai wasu su ƙayyade su, akwai wanda suke zuwa itlaq wasu su yi taƙaidin su, wasu suka zo umum wasu je taksisin su, akwai wanda suka zo ya zama akwai nasikh wal mansukh. Wannan duka yakan sa mutum ya bar hadisi, dalilai na barin hadisi. Haka za kuma inda ta'arudi wa adami al makhraj minhu, haka hadisi in ya ci karo kuma baka samu mafita ba, nan ma zaka iya at-tawaqquf, ka zaman jira. Yayin da wani kuma ya gane tintini yana can yana aiki da shi. To babu daman barin maganan annabi akan maganan wani. Yace ka'inan man kana, mutumin kuma kowaye ne, domin ƙofar manzon Allah ita ce kadai za ta iya saduwa da Allah madaukakin sarki. Komin wahalan gari, komin daɗin daɗewa kuma sai an ji. Amma ƙofar wata ƙofa ba ta zuwa. Ka'inan man kana li qaulihi ta'ala, me yasa hakan? Sai ce Allah ya ce kar ai taqaddumu baina yaday Allah. At-taqaddumu baina yaday Allah shine yin katsalandan akan maganan Allah da manzon Allah. Wala budda ma'a dhalika min inshirahi sadrihi, bayan haka kuma ya zama mutum yana da buɗaɗɗiyar zuciya na karɓan gaskiya daga manzon Allah. Na'am, kada mutum sabo ya hana shi, ka saba sai maganan manzon Allah ta zo ta saba da abun da ka saba, sai ka ji wahalan barin abun da ka saba. Wannan ya zama ka bi san rai, ka fifita shi akan zancen manzon Allah. Misali, dukkanmu nan musulmi mun sani Allah ya halicce mu ne don bauta, haka ne? To yayin da bauta ta zo, umurni ko hani su ne bauta. Yayin da bauta ta zo, to bautar ta tsaye da komai. Menene misalin sa yanzu a rayuwarmu? Misali akan rayuwa muke son buga misali. Wannan kai haka yake. Akan rayuwa nake son buga misali. Wayoyin da muke amfani da sunna. Kana Facebook ko kana WhatsApp, duk ba kana shigi sungulla da sai call ya shigo. Ya zai? Duk dakata yake ci automatic saboda babba ya zo. Haka ne ko ba haka ba jama'a? To haka ake so fa mu zama da umarnin Allah. Kana wani abu naka, kana cikin jin daɗinsa, sai umarnin Allah ya zo naka tashi ka bar abu, automatic ka bari ka tashi. Inda haka za mu yi da abu ya yi kyau. Yadda kaga wannan dai sun tsara shi, kana aiki da Facebook sai call ya shigo, ya Facebook ne yake? Ya ta tafi kenan. WhatsApp ya tafi kenan. Twitter, ya, dukkan wayannan wasayil din, amma kuma cikin abu ɗaya suke. Amma da yake shi yana karɓan saƙo direct, to in babban ya zo kawai automatic ajiye wannan ɗin yake. Mufa ka sani fa wannan ɗin ƙwaƙwalwa ce aka ajiye mai yake wani abu. Ƙwaƙwalwarsa sai ya fi naka?
Ƙwaƙwalwar da arna ne suka tsatsara, suka tsatsara, suka sa, amma kai automatic Allah ne ya sanya maka kayanka, kuma ya maka wannan arzikin ji, arzikin gani, arzikin abun nan, mene, ɗanɗano, arzikin fahimta, arzikin hankali, duka an ma shi ne don wannan bautar. To amma da wannan hankalin na nan, da wannan arzikin duka ga nan, umarni sai ya zo, kamar kuna ji da wani yake tambaya jiya, yaushe ne, shekaran jiya ko, yake cewa wai in ya je shi aiki baya yin sallah, in ya dawo kuma ya gaji, baya tashi sai rana ta fita, bai sallar magriba, bai sallar isha ba, ya gaji. Kaga wannan ya nuna abun da ya je yi ɗin nan don shi aka halicce shi. Na'am. Kuma mu ɗin nawa muna abubuwan mu, umarnin Allah ya zo sai mu ce mu dakata, sai mun gama sannan mu yi. Yawa. Ga umarnin Allah ya zo, hayya alal falah. Wannan hadisin manzo Allah cewa ku tashi ku je ku kashe wutar da kuka kunna. Ka hura wuta mai cinye ka, to Allah ya ma hanyar da zaka ka kashe ta, tashi ka je kai. Shine alfalahu. Hayya alal falah, ka zo ka rabauta. Ha, yanzu wanda me akasin rabo? Halaka, taɓewa, halaka. To wuta kan ba ta halaka mutum. Kun kunna wutan fushin Allah, ku tashi ku je ku kashe wutan. Sai ka ce, "A bari in ƙarasa." Hakaza. Wace la budda ma'a zalika min inshirahi sadrihi bi hukmi rasulillahi. Idan manzon Allah ya yi hukunci, to mutum dole ya zama zuciyarsa a watsake, zuciyarsa a buɗe take da karɓan gaskiya. Allah ka sa muna cikin su. Li qaulihi ta'ala, fala wa rabbika, na rantse da girman Ubangiji, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk musulmin duniya, imani baya cika sai an sanya annabi kotun koli. Sai an sanya me? Annabi ya zama kotun koli. Idan aka ƙara gaban shi, magana ya ƙare. Kowa sai dai haƙura. Summa la yajidu fi anfusihim, ba ta tsaya nan ba. Ai zai iya yiwuwa ka kai kotu, kotun kolin a yi shari'ar amma baka yadda ba. To wannan kan ba haka ba ne. In dai annabin ne ya yi hukunci, to dole kuma kana so, ka zama kana so, ko baka so, ka mai da kanka kana so. Subhanallah. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, kar ka ji ƙaiƙayi a cikin ranka. Mimma qadaita wa yusallimu tasliman. A sake, a bawa annabi igiyan akalan raƙumin gaba ɗaya, tafi da shi duk inda ya ga dama, sallallahu alaihi wasallam. Na'am, huna at-ta'a. Haka? At-ta'a wa hiya muqtarina bil mahabba aidan. At-ta'atu al-muqtarinatu bil mahabba. Cikin su ɗaya baya aiki in ba ɗaya. Ɗa'a zalla ga manzon Allah baya yi in ba soyayya. Soyayyar zalla ba ta yi sai da ɗa'a. In ka cire ɗaya, ɗayan baya aiki, wato janaha ɗairi ne. Tsuntsu bai tashi sai da fuffuke biyu. Kun ga misalai guda biyu. Wani mutum ya aikata laifi, domin laifi ga musulmi al'ada ce, dole zai faru da shi. Kullu ibnu adama, kullu bani adam khata'un, wa khairul khata'in tawwabun, khairul khata'ina tawwabina. Haka zalik? Tayyib. Allah ya sanya mana hanyoyin samu neman gafara da yawa. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka. Zalamu anfusahum bimaza? Bil khataaya wal ithm wal atham. Za ku yi kuskure kam. Amma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Duka mun yadda. To mutane suna yin laifi guda biyu a gaban annabi. Dalilai sun kawo zahirinsu. Ɗaya ya aikata ba daidai ba, sai mutane suka zo suka same shi, suka aibata shi a gaban annabi kan abun da ya yi. Abun da ya aikata, wasu suka ce shan giya ne, buguwa dai a taƙaice. Sai manzo Allah ya ce, "Walakinnahu yuhibbu Allah wa rasulahu." Wannan hadisi sai na Sahih Bukhari. Duk da haka dai akwai son Allah da manzonsa a cikin ransa, kuma ya aikata me? Laifi. Wani kuma ya zo yana sallah yana sata, shi ma laifi ne ai. Kun san wannan hadisin ko? Wani mutum yana sallah ya yi sata, sai aka kawo shi gaban annabi.
Aka ce, "Ya Rasulullah, gashi yana mutum yana yin sata." Sai manzo Allah ya ce, "Satanhahu salatuhu." Ya ci gaba da yin sallah dai ta yi kyau. In dai ta yi kyau, za ta hana shi. Ba a jima ba, hatta tanhahu ko hattan tahat ko hattan taha, duka lafazi ne guda biyu. Ba a jima ba, yana yin sallah, yana sallah, sai aka zo aka ce, "Ai gashi, alhamdulillah, lamari ya kyau, ya ma daina satan yanzu." Annabi ya ce, "Alam aqul lakum, ban gaya muku ba ne?" Kaga ga laifi ya ba da kuma hanyar fita. Wannan an yi laifi, an samu mafita. Wancan ma an yi laifi, an samu mafita. Amma shi Zulkhuwaisira da ya zo ya ga annabi bakar magana, ya ce wannan kisma ma urida biha wajhullah, ko ma udila fiha, bai adalci ba. Zulkhuwaisira kwana sallah yake yi kafin faɗa wannan maganar nan. Mahaddacin Alƙur'ani ne tantagaryan kuma a sahabbai, amma da yake yana yin da'a ne ba so. Kun ga me ya faru da shi? Manzo Allah ya ce, da wasu ka ce, "Ya Rasulullahi, a samu yadda za a magance shi," ya ce, "Da'uhu." Bai ce shi satan hau kaza kaza ba, saboda babu da'ar ce kawai, babu soyayya. Da'uhu fa inna min wara'ihi, a wani lafazin kuma, yakhruju min du'di hadha qaumun. Akwai abin da yasa ya faɗi wannan maganar nan, da wasu ire-irensa suna ƙarƙashinsa za su fito. Yakhruju min du'di. Ƙarshe manzo Allah ya ce sallah ya fi ku iyawa, karatun Qur'ani ya fi ku iyawa, sai dai kuma akwai ƙiyayya, ba son manzon Allah cikin ransa. Ƙarshe annabi ya ce dukkansa da shi da wanda dukkansu da wanda zai haifan da shi duka fita suke cikin addini, ba za su koma ba. Shi kaga sallah la tanhahu haisu annahu laysa fihi mahabba. ولذلك يا أخواني وأحبابي، الطاعة والمحبة جناحان لا تفضل بعضها بعضا. الاقتران واجب. المحبة sai ka fifita manzon Allah a kanka da iyayenka da ‘ya'yanka, kamar yadda muka fifitawa yanzu. Ya sifar fifitawar jama'a? Ɗa'ar annabi ta zo, ɗa'ar kyautatawa wa'annan ɗin da aka ce sai an fifita sun ta zo, wanne za a yi? Haka muka yi mu. Kana neman abinci don kyautatawa iyaye, ‘ya'ya da kanka, haka ne? Umarnin manzon Allah ya zo. To yanzu ya kamata yi? Sai ka fifita. Ya hanyar fifita take? Ka dakatar da wannan ɗin automatic, sai ka koma wannan. Wannan shine alaman shi. In haka ta samu, falillahi alhamdu. In har yanzu kuma akwai sauran matsala, to kana da matsala. Ya kamata mu dukkan mu nan mu caji kanmu. Innana ma'murina bi shay'ain, ma'murin bil mahabbati wa ta'ati. Allah ka sa muna cikin masu. Allah ya ce, wa yusallimu tasliman wa la yansabbu al mu'aradatu bayna al ahadithi mu'taqidan at-tanaquda, fa inna ba'daha yusaddiqu ba'dan wa la yunaqiduhu fi nafsi al-amri. Nawawi ya ce malamai sun ce hadisai ne suka zo, ma'ana maganganun annabi ne suka zo kuma tabbatattu. Kun san akwai bambancin tsakanin maganganu. Akwai maganar da aka jingina ma annabi amma bata tabbata daga annabi ba. To muna magana kan ne tabbatattu. Tabbatattu suka zo guda biyu, sai kaga ɗaya na cin karo da ɗaya. Sai Nawawi ya ce to kar ka dinga shiga cikin wannan karon na mu'arada bainal ahadisi mu'taqidan tanaquda. Kai ka a ranka dai warware juna kawai hadisan nan suke. To zai iya yiwa ɗayan da kake ji ba na annabi ba ne. Mafhum? Don maganganun annabi ba sa cin karo, don baya yin su sai da wahayi. Wahayi kuma baya cin karo da wani, wani baya cin karo da wani, sai dai ko in kai ka gaza wajen fahimta. Hakan kuma akwai shi. Wani yana fassara hadisin an ɗauko jariri an kawo, annabi ya karɓe shi ya haɗa shi, wato yadda ake runguman yaro. Yaron sai fabala fi hijrihi sallallahu alaihi wasallam. Yaron sai wa annabi fitsari. Yanzu abun mamaki ne yaro ya yi wa annabi fitsari? Yaro mukallafi ne?
Me laifin yaro in yayi wa annabi fitsari? Bai da wani laifi. Annabi ya ce a kawo ruwa, aka ce yaron ya fara cin abinci, aka ɗayan kuma ya ce kar a yi. A kuma mace ba a yi, namiji kuma, mace ana yi, namiji ba a yi. Haka ne? Mace ana yayyafi? Na'am, namiji kuma ba a yi. Shi wancan da ya zo sai ya ce wai an kai matuƙa mubalaga ce, mubalaga akan maganganu da aka faɗa kan manzon Allah, wai an kawo yaro annabi ya mai fitsari. Ka gani? Ya ce, "Min aina laka hada ya sheikh?" Ce, "Hada min Sahih Bukhari." Abin da yake Sahih Bukhari, an kawo yaro, yaron ne ya yi wa annabi fitsari, shi kuma sai ce annabin ne ya masa. Ka gani? Wani kuma fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, annabi ne ya jingina gwiwansa gun gwiwan Jibril, ko Jibril ne ya same shi? Fa wada kaffaihi ala fakhizaihi, hadisu Jibril ne. Yace a wani ai reni ne. Ya za a zo Jibril ya zo ya tokare kafan manzon Allah? Alhal ad-damiru bai san ina damiri yake komawa ba. Matsala takan faru da mutum yayin da dama'ir ma bai iya samun damiri aqrab, ta'udu ila al-aqrab, bai iya ganewa. Iltifatu damir ila al-aqrab, bai iya gane wannan. Wani kuma ya ce an ce annabi gidansa an kwana ba ci abinci ba, yayi ta kuka saboda da'awar son annabi. Yace wannan kage aika annabi, wato shi a fahimtansa wulakanci ne haka. Ka gani? Wani ai raini ne, ya za a ci annabi ya kwana, shi ma yana ganin a rayuwarsa bai taba cin abin nan, bai taba kwana haka ba, saboda wadatacce ne. To ya kuma za a dangana wa annabi? Shi ganin sa annabi cikarsa sai ya zama mai kuɗi. Abin ya bata masa rai, yi kuka yayi wallahi da hawayensa. To kuka na mai ma'anar shi? A'a, jahilci dai. Ya jahilci annabi ya kawai. Eh, kai kuma ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Shi annabi ya cika shi a wurinsa. Annabi bai taba yin mu'jiza akan bukatarsa ba. Ba ma annabi ba, annabawa suna yin mu'jiza ne kan maslahan al'umma. In kan kashin kansu ne, Allah ya fi sanin ya suke. Mai annabi Ibrahim ya ce da aka sa shi a wuta, ilmuhu bihali yakfini ko yughnini an su'alihi. Aka ce ka roƙi Allah zai fidda kai daga abin da kai ciki na wutan nan. Ya ce, ah, wa ya sa ni? San cikakken ilimin da yake da shi kan yanayi na ya wadatar da ni daga barin in tambaye shi. Wannan shine ma'arifa, shine masana Allah. Duk halin da nake ciki Allah ya fi ni sanin ina cikin haka. Wannan wanda suka kai kololuwa kenan. Amma ni da kai, a tadarru ila Allah. Allah ka san halin da nake ciki, ka canza. Kowa da matsayin da yake da shi. Allah fa ka san matsayi, ka san yanayin da nake ciki fa. Ka saka kuma faɗa, kuma ya manta ne? A kai ne dai matsayinka ne. Sai ya ce, domin ba sa shinkaro a nafsul amri, sharaɗi in zama dukkansu na annabi ne. Fa in sabaka ila fahmi shay'un min zalika, idan ko ya fahimci wani abu cikin hadisi, sai ya ga cewa mu'arada ce a ganinsa, ya ce to ya bujirar da shi gaban malamai. Don fauqa kulli zi ilmin alim, Allah bai sanya ilimi ya ƙare kan mutum guda ɗaya ba. Mun ga abin da ya faru da annabi Musa, da ya ce shi kowa ilimi, ga abin da ya same shi. To Allah ba yarda. Falyas'al ahla dhikri wala yatlub ahad al hadithain ma imkan al jam'i bi wajhin ma. Yace duk wata fiskan da za a samu dai a haɗa hadisai guda biyu duk su yi aiki. To in akwai wannan hanyar, babu halin yadda ƙwaya ɗaya cikin su. Domin an yadda maganar manzon Allah, ita kuma tana da daraja. Saboda haka ba a yarwa. In dai akwai yadda za a haɗa su biyu, kamar misali yaya ne za a haɗa biyu, umarni na aiki da umarnin hani akan abu guda ɗaya. Na nafila bayan sallan asuba kafin rana ta ɗaga, da nafila bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi. Wannan umarni ne kakkuyi. Akwai umarnin haka? Wani umarnin kuma ya ce, "Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn." Wannan kuma umarni ne. Kuma duk ana magana ne ga wanda a yanayi da mutane. Malamai suka ce in kanu jam'i cikin sauƙi za a samu wannan. Wanda ya shiga masallaci umarnin nafila na kansa, wanda bai shiga ba kuma lokaci ɗaya ne.
Wanda bai shiga ba kuma umarnin hani na kansa. An samu mafita ko ba samu ba? To wannan shi ake cewa in dai akwai hanyar haɗa hadisan duk biyu su yi aiki, to duk hanyar da zaka bi ka yi ƙoƙarin wannan. Kafin ka yi shi, to ba magana ajiye hadisi ko ɗaya cikin biyu. In ba za ka iya ganewa ba, gwada wa wasu. In ba su gane ba su ma, a gwada wa wasu. In ba su gane ba su ma, a gwada wa wasu. Insha Allah, Allah zai haɗa ku da wanda za su gane. Domin Allah ya yi ilimi, wani na fin wani ilimi. To, sai ya ce, wala yu'aridu baina sunna wal kitabi kuma. Ce Qur'ani da maganganun Annabi kuma ba sa cin karo. In dai sharaɗi fa da Allah ku kiyaye jama'a. In fa duk maganganu, in magana ta Annabi ce, don zai yi wa maganan ba tasa ba ce a jingina mai. Wannan shine kawai, wato da za mu ce ha'il, shine za ta raba. In ba nasa ba aka jingina masa, to ba zai zama nasa ba. Qur'ani wa ya zo da shi? Annabi ne. Hadisansa ingantattu daga gare shi wa ya zo da su? Ta ba za su ci karo ba. Ashe haka Qur'ani baya cin karo da sunna. Fa innaha la tunaqidul kitaba. Sunna ba ta warware Alqur'ani, hadisai ba sa warware Alqur'ani. Bal tubayyinuhu wa tufassiruhu wa tuwaddihu ma'anahu. Abinda hadisai suke wa Qur'ani, bayyana ma'anoninsa, fito da su fili, haka ne? Fassara ma'anoninsa, abinda hadisai kawai suke. Shi kuma ina Allah ya faɗa, wa anzalna alayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum. Wa qawluhu ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan shi ne yana nuna wajabta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sawu da ƙafa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Al hawa takun taba'an lima ja'a bihi an-nabiyyu. Idza khalafa al hawa bima ja'a bihi an-nabiyyu fa huwa hawan yudillu sahibahu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, yushiku ahadukum muttaki'an ala arikatihi yuhaddisu bi hadithin min hadithi fayaqulu, bainana wa bainakum kitabullahi, fama wajadna fihi min halalin istaslalnahu, wa ma wajadnahu min haramin harramnahu, ala wa innama harrama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamathali ma harrama Allah. Haka manzo Allah ya ce nan gaba kaɗan lokaci na zuwa, haka kawai mutum yana zaune a gidansa, ya kicingide a gidansa da filo, ko yana kan arika. Arika Laraba suke yi, suna yin rumfa, rumfa dai da kuka sani, imma rumfan ta zama O ce, imma ta zama four corner, to sai a ɗaura igiyoyi, igiyoyi guda huɗu daga ta can fankan can zuwa wancan window. To sai a dinga sassaƙa wasu, kamar dai lilon yara. Kun gane? To kuma nan da nan duk bai jingina da komai ba. In ka zauna me za ka yi? Madalla. A bayan kuma sun sassaƙe, sun sassaƙe, sun sassaƙe, ba faɗuwa. Amma zai dinga yin lilo. Wannan abun alfahari ne gun Balarabe. Wato shaƙatawa da shan iska. Kowa da irin nasa yanayin shaƙatawa sa da yanayin shan iskarsa. To wannan shi ake ce masa arika. Mun je a Jordan ne, sai suka ce, "Ku zo ku mu je mu hau arika." Na ce, "Yawwa, menene arika?" Suka ce, "Ga ta nan." Na ce, "Wannan abin nan na yushiku ahadukum?" Suka ce, "Masha Allah alaik." Gashi nan. Na zauna sai ina haka. Lilon yara. Ce to, suka ce, "To, haza ma ya tamatta'u bihi al-arab." To shi yasa manzo Allah ya buga shi, ya buga misali. Qur'ani kuma da ya kawo maganan mutanen aljanna, sai ya ce, ai, inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihuna hum wa azwaju ala ara'iki. Kaga jami'in arika. Wato Allah yana yi wa Larabawa a aljanna ma sai ya sifanta ma abun da ka fi so, sai ya ce akwai shi, shi ma sai ka ji daɗi. Dan adam haka yake. A garin ku kana son abu kaza, ce akwai shi a aljanna. Na garin ku ma akwai. Har da biski. Malam ne ya ce akwai biski. Wallahi haka ya faɗa. Ni ba ka faɗa ko baka faɗa ba? Wai cewa yayi a umumi, wai zai mana hikima. Sai ya ce wai walahum fi ma yashtahuna kuma?
Walakum fiha ma tashtahi, wato shi ishtahahu nafsuhu. Na ce a'a mala, a fito a faɗi gaskiya. Nonon Fulani Allah ya kawo shi ƙarara a masalul jannati. Inda gaske ne kawo shi a nassi, amma ka kawo mana hikimomi, mu ma za mu yi hikimomi. Malam ya fi muni wallahi, sai a bashi lokaci. Akwai ƙosai, amma gun Bahaushe. Na ji wani Balarabe yana cewa, yana ambata abinci na buɗe baki na ƙasashen duniya, sai ya ce wa naftur bi kosai wal koko. Ya biyo ta nan ne. Wa aidan min anwa'i tafatturat ar-ramdaniyya naftur bi kosai, ce ba zan iya faɗan shi ne, bi kosai wal koko. Shi ma yana daga cikin abun. Yanzu dan Allah mutum ya azumi ya bashi kosai da koko. To akwai ma da shi ma da ma tashtahi anfusukum yana ciki. In ranka na so dai, ai wani Balarabin ƙauye makiyayi cewa annabi yana ta bayyana abu kaza akwai aljanna, sai ya ce ya Rasulullah, ina da tambaya. Sai ya ce to bismillah, tafaddal akhal arab, tafaddal akhal arab. To dan uwa Balarabe, zo kai tambaya, ya san za a maka ta. Sai ya ce akwai raƙumi a cikin aljanna? Sai annabi ce in ka ga dama har ya ma haihuwa. Lakum fiha ma tashtahi faqra in shi'tum lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Amma zala ya ce akwai gajimare da zai dinga biyawa kan gidajen mutane cikin aljanna. Wannan gajimaren yana zuwa da bukatun mutane ne. Ba ruwan sama za mu kuyi shuka ba, ko shinkafa ta yi tsada, ba ta tsada a lahira, ba ta yi. Sai wani ya ce ya Rasulallah, gajimare zai yana yawo kan gidana ya min hadirin abin da nake so. Ya Rasulullah ce iya na'am, abin da kake so zai ma hadiri. Sai ya ce wallahi shi kam inda zai samu gajimaren nan ya mai hadirin raƙuma jajaye ya fita kiwo daji. Ta gana dan uwanmu ne. Fa yaqulu, mutumin sai ya ce wata rana wai wanda yana zaune haka kawai, manzo Allah ce labari yake bayarwa, ce zai iya yiwa nan gaba wata rana wani mutum yana zaune kawai cikin gidansa yana shaƙatawa a cikin lilon gidansa, ya kawo hadisai cikin hadisai na, sai ya ce mu watsar da hadisan nan mu riƙe littafin Allah. Ya ce wata rana zai yi. Ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, wato mu bar maganan hadisai. Manzo Allah ce zai faru, wato kamar yana manzo Allah yana hararo qur'aniyun. Za ku zo ku ce bainana wa bainakum kitabullah fama wajadna fihi min halalin, abin da muka samu na halal Qur'ani mu halatta, abin da muka samu a Qur'ani haramun mu bari. Sai manzo Allah ce lamarin ba haka yake ba. Ala harfu tahdhidin, inji malaman nahu, ce ga harafin baka nitsuwa, ka nitsu, ka nitsu bawan Allah, ka kawo ka tara hankali. Ala harfu tahdidin wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamathali ma harrama Allah. Abinda Allah ya haramta daidai yake na manzon Allah, daidai yake da na Allah, don ɗaya ne. Na'am, haramun din Allah shine na annabi, haramun annabi shine na Allah. Aw kama qala. Athalithu, na uku, la yurwa alhadisu bil ma'ana, ba a karanta hadisi da ma'ana sai an yi mai dole istisna zai biyo baya. In ba haka ba, mafiya hadisai da ma'ana aka ruwaice su, kaɗan ne aka ruwaito su bil alfazil muttasilati anin nabi, shi suka ce masa al mutawatiru al lafzi, su kuma kaɗan ne. Al mutawatiru al ma'anawi su suka fi yawa cikin hadisai. Kullum muna maimaitawa, maimaita zancen mutum harafi da harafi abu ne wanda yake da wahalan gaske, amma in dai ma'anar bata fita daga abun da ya faɗa ba, magana ya ƙare. Ni dama abun yana bani mamaki. Yanzu ku duba hadisin Jabir bin Abdullahi na sifatu hajjin nabiyin nan. Ka zamani yanzu haka aka ci gaba da yi ne? Ba ka gani a ciki ma muna samun an tsallaka wani abu? Ai ba yadda za a yi mutum ya fito ya yi magana na awa ɗaya, ka zo ka mai da ita harafi da harafi. Mai ma wannan shine recorder. Yawwa, kuma ba wani ba ne, kai kake yi. Amma in ba haka ba kam, Abun bai ba. Duk wani intelligent ɗin nan da ake, sai dai ya recording. Amma dai shi wani ne ya taso ya yi abin da kai zai ba shi wahala, ɓata zai yi. Shi din ba? A recorder ita za ta mayar mai. Ai ita ajiya, eh, na ji dai. Wato shi mai magana ma ba zai iya mayarwa ba. Sai dai ya zama mu'jiza kuma. Dan mu'jiza kam tana nan. Mu je jama'a. Ma dama yuhfazu alfazuhu, mahaddacin hadisi da lafazi ba a so ya faɗi hadisin da ma'ana, an fi so ya kawo shi da lafazinsa. Kun ji? Fa inna dhalika amana lil riwayati min al khata'i. Kawo shi yadda yake ya fi ba da aminci akan kawo akwai halartar da haddan mutum fi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi ba da wato dama ko kiyaye kuskure a cikin hadisi. Wa qad yakunu fil ibarati afsahal khalqi sallallahu alaihi wasallam. Yace zai iya annabi shi yafi kowa iya magana. Ko kun san abin da ake cewa afsahu man nataqa bi dad ɗin nan, mai manufar shi? Ni ma da abin da zata faɗan dad din, ashe ba haka ba ne. Wato wanda yafi kowa Arabiya kenan. Wallahi duk yadda na zata da, na zaci kawai dad din ce. Na? Ba haka ba ne. Addad da suke nufin wurin Arabiya ne. Wato afsahu. A ba dabti ba ne, dadu ne. Wancan din afsahu bi dad. Addad huna a can da gun abin da ake nufi da shi larabci, gama garin larabci. Annabi ya fi kowa iya larabci sallallahu alaihi wasallam. Ya a cikin kalmomin lughat masu yin dad sai dai Kanuri. Fawaidun afsahul khalqi sallallahu alaihi wasallam. Fawaidun taqsuru anha ibaratu ghairihi. Ana samun maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya furta su, in wani sai zo furtawa sai ya gaza. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimman yarwi bil ma'ana li annahu, kuma ai mutum ya zo ya faɗi hadisi mataninsa yadda yake ya fi shiga jikin mutane akan ya fassara ma'anar shi, saboda akwai fasahar annabi cikin magana. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam qad utiya jawami al-kalimi, annabi an bashi jawami al-kalim. Mun yi bayani akan jawami al-kalim da yawa. Fa in fatahu lafzu, ko da lafazin ya ƙwace, aw asaba al-ma'ana, ya samu ma'ana, falyarwihi bihi ada'an li hukmi shar'i, ya kawo shi dai yadda hukuncin shari'a ya ayyana, wa hifzan lahu, don kare hadisi, wa nassan lil ummati sallallahu alaihi wasallam. Wa yustahabbu lahu al-ihtiyadu ba'da dhalika. Kuma duk sanda ka koro hadisi, komi kyan haddanka, ana mustahabbi ne in ka gama ka ce au kama qala. Don zai iya yiwa kai ka gama ƙurewa, ashe ba haka ya faɗa ba, lafazin bai zo daidai ba. To wannan ihtiyati kenan. Wanda Allah ya ke fassara ihtiyati da Hausa? Kewayewa? Gamewa? Ai wannan maimaita nake ban yadda ba ne. Kun san ina yadda ne kawai zan ce to. To, arabi'a, zance na huɗu. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى، قال الحاكم رحمه الله تعالى. Imam Hakim an-Naisaburi ya ce fi kitabi al-Madkhalu fi kitabi al-Ikhlili. Kun san Hakim, Hakim na Asbahan ɗin nan, yayi wani littafi al-Madkhal. Kafin yayi abin nan Mustadrak, yayi wani littafi sunan shi al-Madkhal. Al-Madkhal ya zo ya bayyana ka'idoji na malaman hadisi a cikin madkhal din, saboda akwai aiki da ya ɗauka mai wahalan gaske. Shine abunda a zamaninsa an yaɗa zance duk hadisin da Bukhari da Muslim ba su kawo ba maganan annabi ba ne. Wannan shi yake yaɗuwa a lokacin. To Hakim, Allah ya mishi baiwan haddan hadisi, ya mishi baiwan ma'rifatul ilal, duka Allah ya masa baiwa. To sai ya rubuta littafi mai suna Al-Madkhal fi kitabil Iklil. Iklil din aiki ne kan Mustadrak, wato kaman sharar fage ne na Mustadrak. A can ne ya jirgo duk malaman da Bukhari da Muslim suka kawo da tarjamansu. Aiki ƙarami ne wannan? Duk wani malami da Imam Bukhari ya ɗaukan ma, To Hakim zai kawo shi da tarjamarsa, da kuma mutanen da suka ce siƙa ne, da wanda suka ce a'a, akwai abun ja kansa. Ya gama su duka, sai ya ce to mu kuwa muna da wani isnadi wanda ba sai mun me za mu ce yau, ba sai mun ɗosana da Bukharin ba, za mu ɓulle ne ta malaminsa. Muna da wannan hanyar, wato inda ya shira mun shira, amma kuma ba za mu jingana da shi ba. To yanzu wa'annan hanyoyin kuma dole sai ya yi bayani a kansu. To sai ma sai zo zuba su, sai ce kamar Bukhari ya ɗauka gun Ƙanabi a hadisin sa na kaza, mu ko mun samu hadisin gun wane zuwa Ƙanabi, kaga ba ruwanmu da shi, ko ba gane ba? To mun samu a wannan hanyar Bukhari ya bar hadisi kaza bai kawo shi ba, alhali ko mun same shi ta gun malamin wane zuwa Ƙanabi kuma ya kawo shi. Ka fahimta? Wato yana so ya maganin maganganun da mutane suke cewa duk abin da Bukhari bai ruwaito ba hadisi sahihi ba ne. Sai to maganan ba haka take ba. To shine aikin da yayi a cikin Madkhal na Iklil as-Sahih, wato saboda yana da aiki da zai a cikin Mustadrak. To ka san sha'anin dan adam, da ya gama wancan aiki ya bayyana mazaje da ma'aunansu da darajojinsu na siha ko kuma da'af ko kuma at-tawsir, yayi wannan, yayi wannan. To da ya zo cikin Mustadrak, sha'anin Allah, sai ya mance hanyar da ya soke ta a can, sai ya jingina da ita kuma sai ya kawo ya sa cikin littafinsa. Kuma ya ce zai yi littafi ne riskar wa Bukhari da Muslim abun da ba su kawo ba. Kun fahimta? To sai suka gane cewa wato ya bi hanyar sassauci, suna cewa at-tasahul, akwai sakaci. Sakacin ta yaya aka gane shi? Sai daga baya Ibnu Hajar ya ce ni fa daga baya na zo na yi aiki kan Mustadrak, na bibi wannan littafin nan, a can sai na samu wata fa'ida a almajirinsa Baihaqi, yana cewa malami na Hakim ya sawwadal kitaba, wato ya yi baƙin tawada. Kaga aiki bai ƙare ba. Yanzu mai rubutun Ƙur'ani ka samu ya rubuta Ƙur'ani gaba ɗaya baƙaƙe ne ya ajiye, bai yi ɗigo ba, bai yi wasali ba, bai yi laftarori ba, bai ba abun da bai gyara ba. Sai ya ce to sai almaniya, sai mutuwa ta masa shigan sauri. Laifinsa ne? Yana kan aiki, haka ne? Sai Bai Haƙi sai ya zo ya ɗauki aikin shi kuma ya ce na bi Mustadrak can tsakiya a cikin mujalladin farko, in ji Ibn Hajar, na samu abun da Bai Haƙi ya ce ilahu nan taha ma waƙafa alaihi shaykhi fi hadal kitabi. Ga inda aikin malami na ya tsaya, wato sauran aikin na Bai Haƙi ne. Kaga wanda bai yi wannan dikkar ba, in ya zo duk hukuncin Mustadraku sai ya jingina wa Hakim ne. Sai ce sauran fa Bai Haƙi ne fa ya ƙarasa shi. Ya ce to ɗan adam in ya riga yana da abu a cikin ransa da yake so ya yi, kamar misali project naka a cikin ranka, ka fara sai ka mutu, wa zai iya zuwa ya gane me yake cikin ranka? Sai kai. Ya dai gane me ka ƙulla a cikin rai dai ba zai yi ba, sai Allah. Suka ce to nan ma sauƙin da aka samu Mustadrak ɗin har ya zama yana da cikin lissafin littattafan mutamadai, saboda Baihaqi ya samu albarkan ilimi na Hakim, saboda shi a duk zamansa da Hakim baya ɗaga masa kai, baya ɗaga kai. In Hakim ya faɗi abu, Baihaqi sallamawa yake, don ya ja ya ja sai ga ba fita, daga ƙarshe sai ya sallama. In ce yana daga cikin tawadu'u na ilimi sallamawa na gaba. To sai ga abun da aka samu, shi Bai Haƙi ya zo ya biya biya bi shi ma, wato iya ƙoƙarin sa yayi. Ba kwa gani daga baya Zahabi ya yi wani aiki kafin Ibnu Hajar din da kuke cewa za a ce rawahul Hakim wa wafaqahu az-Zahabi. To ban gane wafaqahu Zahabi ba. Zahabi bayan Hakim ne da shekaru da yawa. To yaya za mu yi itimadin muwafaƙarsa? Sai ce a aiki yayi shi ma yadda Bai Haƙi hafizi ne, shi ma yadda Bai Haƙi yake hafizi.
Wato irin aikin da Baihaqi yayi, irin sa ne Zahabi yayi, irin sa ne kuma Ibnu Hajar ya zo yayi daga baya. Kaga aikace aikace ne. Shi kuma Baihaqi da ya gama ya bar baya da ƙura shi ma, sai Zahabi ya zo yi. Da Zahabi ya zo yi, shi ma ka zuba yanzu za ga wani lokaci akhrajahu al-Hakimu wa wafaqahu adh-Dhahabi lakinnahu alilun. Duka hafizan guda biyu, Zahabi ya ce hadisi ne anan, Baihaqi, Hakim ya ce hadisi ne sahihi, Baihaqi ya goyi bayansa akan ingancin hadisi. Duk da haka hadisi yana da illa. Ba aikin mutane ba ne. Wani kuma ya zo ya gane, wato da shi Hakim da shi Zahabin duk akwai abin da Allah bai gwada musu a wani wurin, wani kuma bai hana Allah ya gwada masa ba. Mafhum? Ko kuma ya yi shi din kuma ya buga ta a wurin, shi mai faɗan ba, shi kuma ya buga ta a wurin. Zai yiwu, ɗan adam ne, zai yiwu. To haka zalika kuma za ku gani yanzu sai ce akhrajahu Tirmizi wa sahahahu al-Albani. Ta yaya? Ta yaya aiki yayi? Zai zo yayi aiki. Duk da haka kuma sai ya ce wa da'afu al-Albani, sai wani malami yake cewa walakinnahu sahihun. Ko nan har a Najeriya nan na ji karatun Sani Rijiyar Lemo da yawa yana cewa to nan dai Shakul Albani malamin mu ne akan hadisi, magabashin mu ne, amma nan gun kuskure ne, hadisin nan ba haka ba ne. Abunda shi Albani ya ce hadisi ne da'ifi, hadisi ne sahihi. Abunda Albani ya ce hadisi ne sahihi, hadisi ne mai illa. Ai ba 'ya'yan adam ne. Zai yi kuma nan gaba wani ya zo daga baya ya ce ya goyi bayan Nasiru Albani, ya ce abun da Rijiyar Lemo faɗa ba daidai ba ne. Harkan ilimi ne. Saboda haka sallamawa na gaba yakan taimaka mutum daga daraja gane. Kun ga manzon Allah sadda ya shiga Fatu Makka, mutumin da aka kore shi, aka kori mabiyansa, aka bi shi, aka yaƙe shi, haka ne ko ba haka ba? Daga baya Allah ya mallaka mai garin. Ya kamata ya shiga garin ya daga kai ko bai kamata ba? Na amma malamai sun ruwaito saboda tawadu'u na manzon Allah, ran da ya shiga Makka, wallahi sun ce ya sunkuyi da kansa kaman gemunsa zai taba kirken dabbarsa. Saboda me? Kar ya daga kai ya zama ya saba wa Allah, ya zama wato ya nuna kansa. Haka yayi alayhi salatu wassalam, ko daga kansa ba yayi. Na ji wani malami yana cewa da muna yara a Yaman, mun tashi muna jin matasa, kasa matasa suna da hamasa, insha Allah satuharraru al-Quds, na damuwansu kenan, satuharraru al-Quds, wato za a iya kwato yancin Baitul Maqdis. Wa insha Allah nas'alu Allah an yaj'alana mimman yuharriru hadha al-baita al-atiqa. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin wanda za su je su kwato wannan ɗakin yanci. Za mu shiga ciki muna sallah da ɗaga kai, wato shamikhina ru'usana, wato yana faɗan muna daraja na musulunci muke nunawa. Yace ina yaro na faɗa, sai malamin mu ya kira ni, sai ya ce min ya waladi, sami'tuka taqulu maqalatal nas, na ji ka kai ma a matsayin ka ɗalibi kana magana irin ta mutane. Yace baka ganin manzon Allah, ai ɗakin Ka'aba gaba take da Baitul Maqdis, amma ran da annabi ya buɗe ta da ɗaga kai yayi ko kuma sun da kansa yayi? Yace baka jin tsoro kada wannan daga kan da kai Allah ya yi salbi wannan ni'imar da ya baka? Saboda girman kai yana daga cikin sifofin da Allah baya son su ko ta wani hanya. Saboda haka jama'a, in muna so mu samu albarkan ilimi, mu zama masu ladabi a kansa. Allah ka mana gafara. Wa yakunu fi ibarati afsaha afsal khalqi, mun karanta wannan. Faqad utiya jawami'ul kalimi fa inna lafzana ma mun karanta, arrabi'u ma mun karanta ko as-sahihu min al-ahadisi asharatu aqsamin. Kun ga abun da shi aikin da kenan Hakim ya a cikin Madkhal, yana cewa fa sahihin hadisin nan yana kasuwa kaso ɗai ɗaya zuwa asharatu aqsami. Kun gani? Iya mu kuma nan da daga karantawa a ƙasa ƙasa, in yayi yawa ya zama huɗu. Muna da as-sahihu li zatihi, as-sahihu li ghairihi, al-hasanu li zati, al-hasanu li ghairihi. In dai ingantattun ne. Na biyar din da'ifi ne. Ba su ne aksam da muka karanta ba? Sai ce ku sani fa hadisai sahihai suna kasuwa zuwa 10 ne.
To shi kuma Ibnu Hibbana a cikin muƙaddimar sahihin Ibnu Hibban cewa yayi hadisan amru da nahayu suna kasuwa ne kashi 15. Hadisan amru da nahayu kawai annabi ya ce ya ba da umarni, to ka dakata ka tafi a hankali. Umarnin annabi mun bi shi, mun gano ɗayan ɗayan abu 15 ne. La haula wala. Kai kuma ɗaya ka sani, ba za ka yi fada da mutane ba. Hanin manzon Allah ɗayan abu 15 ne. Ga na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. Baka ma taɓa ganin littafin ba, ko maganganun malamai ne, sai kai ta buga da mutane. Ba haka ake yi ba. Ya ce yana rabuwa zuwa kashi 10. Khamsatun muttafaqun alaiha, biyar cikinsu an haɗu. Khamsatun mukhtalafun fiha. Izan kawo min mukhtalafun fiha guda biyar ne. Hakim ya ce, kuma kun san Hakim a cikin ilimin mustalahul hadis shugaban ƙasa ne Hakim ba? In banda Ibnu Salah da suka ce kowa ya zo bayan Ibnu Salah yaron gidansa ne, ba haka suka ce ba? Kowa ya zo bayan Ibnu Salah a ilmul hadis yaron gidansa ne. To na daga cikin yaran gidan nasa Imamun Nawawi. Da cikin yaran da ya kyankyasa su ne su Nawawi, shiwa Ibnu Salah. To ya ce su guda biyar ne, wa'innan hanyoyi ne wa'inda an saba kansu. Falqismul awwalu min al-muttafaq alaihi, kun ji wannan wanda aka haɗa kan ingancin su kenan, shine ikhtiyaru Bukhari wa Muslim. Bari ku ji dan Allah jama'a, zaɓin Bukhari da Muslim shine safin farko a cikin inganci. Dan Allah kar ku ji haushi wannan maganan nan. Kun ji? Ku ji daɗi. Kun ji ko ba ku ji ba? Zaɓin Bukhari da Muslim shine safin farko a cikin sahihai. Mu je zuwa wa huwa darajatul ula min as-sahihi, shine first class a hadisai sahihai. Gashi kuma yadda yake, zai ji abin da sa nace ku ji daɗi, musamman in akwai 'yan masabar Malikiya misali, zai ce shi kuma Bukhari ikhtiyarinsa first class shine ahadisu Maliki. Ina abu ya koma gaba ɗaya? Kaman ka ce Qur'ani duk ya haɗu cikin Bakara, Bakara duk tana cikin Fatiha, Fatiha duk tana cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka wato duk sirrin ya koma cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duka sirrin Qur'ani. To nan kuma kace sirrin hadisai sahihai duka ikhtiyarul Bukhari da Muslim ne. Ikhtiyarul Bukhari mumtazul awwal al-silsila sahiha zahabiyya shine ma rawahu Malik an Nafi an Ibn Umar. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu dan Allah, dan masabar Malikiya in an ambaci Bukhari ya ji haushi, bai ji haushin almajiri malamin sa ba? Eh mana, wannan kayan gidanku ne. Shi ya fi kama alfahari da Malik, kai kuma kana gani ma ya girmi Malik. To wannan takaicewa ce wajen ilimi. Shi kam madalla, duk duniya ta sallama wajen zaɓensa. Shi kuma da ya tashi zaɓen sai ya zaɓi Malik, ya ce wannan ita ce hanyar da ni na fi gamsuwa da ita, inda hadisin duniya ne wanda aka dangana annabi, to wanda aka karɓa gun Malik na fi nitsuwa da shi. To yanzu Allah ya kamata wanda yake shi yana ra'ayin masabar Malikiya ya ji haushin Bukhari? To ya kamata wanda yake yin shi ra'ayin Bukhari yake ya ji haushin wanda yake masabar Malikiya? In kun gane abun duka musuluncin nan, in don Allah ake, abu ne. Hadisan nan duka suna komawa ne, hanyoyi ne kawai ake tantancewa. Ƙarshen hadisan duk suna komawa annabi ne. Tayyib, mu je jama'a. Shine me wa huwa ga ikhtiyar Bukhari da Muslim, ga zaɓin da suka yi su. In za yi rawaito hadisi, Allah ya zukura illa ma rawahu sahabiyyun mashhurun an rasulillahi. Abu ina da tambihi ƙarami, abun da aka yi masa latifa. Al-latifa huna, Bukhari ya ruwaito hadisai muttasilai bi asani da muttasila ila nabi, haka ne? Wannan sai ake ce musu wato as-sihahu as-sahihul musnadu. Ya ruwaito bi asani da muttasila ila ashabi, maganganu sun tsaya a wurin, mawqufai ne. Kun fahimta? Ya ruwaito bi hadisa muttasila ila an man dunahum. Akwai maganganun tabi'ai cikin Bukhari.
Kaga a irin wannan, in ka zo kana so ka ce to duk hadisai ahadisu mausula muttasila anin nabi, to an haɗu kansu misali. To kaga kenan daban kace da duk abin da yake cikin Sahih Bukhari. Ko fahimci me nake nufi? Domin in dai abu an jingina shi gun tabi'i, to zai iya ba wai ibada ba shi ba, ba a lizimtar mana mu yi ibada da shi ba, ba a lizimtar mu yi addinin Allah da shi ba. Kuma akwai su. Misali, hadisin Bukhari da ya jinginawa, na manta wallahi tabi'in, amma asalinsa ɗan Yaman ne, ya ruwaito shi akan maganar rajim. Kun tuna? Ko ba ku tuna hadisin ba? Me sunan tabi'in? Na manta wallahi. Allah, kun ga abin da nake jin haushin abun ko? Da ina fara magana sunansa zai zo. To na kwana biyu bai muzakara ba akan wannan ilimi. Shi wancan tabi'in Ahnaf sunan shi, Ahnaf ibn Qais. Kuna jin Ahnaf ibn Qais? To Bukhari ya kawo, ba hadisi ba ne wurin, asari ne, asarin Ahnaf ne. Da ya kawo asarin Ahnaf sai ya ce an ga Ahnaf ya ga jama'an birrai. Kun tuna wannan hadisin? Ahnaf ya ga jama'an birrai. To a cikin zamansu da suke yi, ɗaya namijin biri sai ya yi satan hanya, sai ya tafi gun biri mace ba matarsa ba, kuma da mijinta. Inda ya je din na matar na da miji, shi kuma ya zo mai kinan kwartanci ko? To ya zo sai ya yi zina da matar wani. To sai ya sulale ya dawo cikin jama'ansa. Kun ji? Sai ya kwanta kamar da suke kwance. Arama ɗani na? Joganam haala ɗo boɗɗum. Si mijin biri, mijin matar, da ya dawo gun matarsa, sai ya ji ya sunsuni jikin wani miji ya zo gun matarsa. Kun fahimta? Sai ya gane cewa an mai barna a bayansa. Yayin nan kuma wani biri shi kuma yana can yana alert. Ana fa wani abu a unguwan nan, ana fa wani abu fa, ana fa wani abu, yana alert. Kun ji? Ƙarshe dai aka tabbatar da cewa birin nan ya yi zina kuma da matarsa, shi ma ya tsallako. Me ya kamata a masa? Sai aka tasamma masa rajamu. In wannan bai kamata tatsuniya ba? A ƙwarai da gaske wallahi. Aka tasamma rajam, sai shi mai faɗan magana shi ma ya taya su wajen jefe wancan mazinaci. Eh, mai ruwaya ya ce Ahnaf ɗin ya taya su wajen wannan rajami. Kun ji? To, Ibn Hajar da ya zo wurin sharhi sai ce, to jama'a, kun ga dai wannan ba magana annabi ba ne na farko. Kun gane? To kaga yanzu wannan don an ce tatsuniya ce, dama ba ce magana annabi bace aslan. Ina son da Allah ku gane wannan shubhar, don kar a ce duk abin da yake ciki misali, don wannan na ciki tabbas kuma magana annabi ba ne. Sannan kuma Nawawi ya ce to, Ibn Abdul Barri, afwan, ba Nawawi ba, kan nan Nawawi ƙarya. Ibn Abdul Barri ya ce to jama'a mu sani dai birrai ba mukallafai ba ne na farko kam. Birrai ba taklifi kansu. Saboda haka dama mai birrai suke ne wai a daji, aure suke? To don wani yayi abin da aka saba yi, sai ya masa wani abu. Ba mukallafai ba ne su. Allah bai dora musu don wani su yayi zina masa wani abu ba. Sai dai a bashi ayaba. Ko ba gane ba? In yayi ma sai dai a bashi kyautan ayaba ko masara, amma ba laifi ba ne yayi. Saboda haka wannan maganar ba magana annabi bace. To kar ka ji kaikayi in an same ta a ce wannan maganar mu dakatar da ita, kada hankalinka ya tashi. Ba hadisin annabi ba ne aka jefar, billintana an soki manzon Allah. Ina fatan mun fahimci wannan. Kai mu je. Na farko, a ruwaito ma rawahu sahabiyun mashhurun, wannan shine sharadin Bukhari, a samu sahabi shahararre mai ruwaitowa daga annabi, akalla ya samu ruwaya biyu. Wannan shine sharadin da ya sa. Wato sahabin da ya ruwaito hadisi ƙwaya ɗaya tol, shi a Bukhari bai ɗaukan hadisansa.
Ko da ku bai musa ba. Allah sa wannan maganar ban jin ta zama tana da wani dikkar da ba za a fahimce ta ba. Sahabi da yake da ahadisu wato a ɗaiɗaiku, bai ruwaito ko da sau biyu ba, ko ba a samu ko da almajirai guda biyu a cikin tabi'ai suka ɗaukan mai ba. Wato shine a ɗauko ginin kenan kan azizu. Azizu marwiyu ithnaini aw thalatha. Kun ji ko? Tayyib. Thiqatani fa akthara, kaga daga biyu kenan zuwa gaba, zuwa mashhur, zuwa mustafid, zuwa mutawatir. Yarwi anhu tabi'iyyun mashhurun, shi ma tabi'in da ya ruwaito gun wannan sahabin ya zama tabi'i ne mashhuri bir riwayati anis sahaba. Kun ga wannan shine sharadi na biyu. Allah sa kun gane maganan. Tabi'in shi ma mashhuri ne kuma yana ruwaito gun sahabbai. An samu biyu. Lahu aidan, kuma ba sahabati kadai ba, lirawi lillazi rawa anhu aidan. Misali, wato mu samu wani sahabi ya ruwaito hadisi daga Huzaifatu bin al-Yamani, to ya ruwaito kuma gun wasu sahabban ba Huzaifa ba, shi tabi'in, sannan kuma yana da ruwaya gun Huzaifan kuma. Wannan shine lahu din. Sai ya ce lahu aidan, kuma sannan yana da riwaya ta ne sikata ne fa akthara, shi ma yana da mutum biyu, ba shine azizi ba. Azizi dama biyu a cikin sahabbai sun karɓa biyu daga annabi, cikin sahabbai tabi'ai biyu sun karɓa gunsu, ba mun samu azizi ba. Tayyib. Summa yarwihi anhu min atba'il atba'i, irin su Malik kenan, al-hafizul mutqinu, a samu hafizi mutqini kamar Malik, al-mashhuru ala zalika sharti, kuma wanda kuma shi ma an san shi da ya shahara da wayannan sharuɗan, shine wato karɓa gun tabi'ai kuma da wannan tabi'in har yanzu. Allah sa an gane. Thumma kadhalika qala al-hakim rahimahullahu wal ahadithul marwiyatu bi hadha shari'ati. To fa hadisan da aka ruwaito su da wannan kaset din, sharadin kenan, shari'a la yablughu adaduha 10,000 hadisi, ba sa kaiwa 10,000 saboda tsadar su. Shi yasa Ibn Hibbana idda'a izzataha a cikin alfiyar dan Malik, a alfiyar Suyuti ta ilimin musala, ya ce Ibn Hibbana yayi da'awar tsananin ko kuma wahalar samun hadisi azizi. Sai shi Suyuti ya ce wali wa fihi li mu'allafun nadiru. Yace to Ibn Hibbana da hafizi ne, ya ce kuma ba a samu su, ni kuma littafi mai girma na ruwaito kawai hadisai azizai na dinga tarawa. Ka duba shanin Allah da ilimi. Ibn Hibbana ya gaza samun abu, Suyuti ya ce ai wannan ai littafi guda zaka iya tarawa. Kaman kenan sai daga bayan Ibn Hibbana aka sako su, suna nan. Ibn Hibbana dai bai riske su ba ne. To za mu kwana kismu sani ko kuma ya ko mu je qala al-hakim ne? Mu kwana nan. Yana da fa'ida ne sosai nan gun sosai, yana da fa'ida matikar matuƙa wannan wurin nan. Shi yasa sai mu koma kan shi. Fa'idan take ciki, wato kamar ya ɗauko mana karatun bayan nan kaf ya tara cikin takarda guda uku. Saboda kuma da hankali da Allah kan shi, tunda ba wani wahala yake da shi ba. Tala ba za mu bara kaɗan ba, ba za ku yi haƙuri ba. Ƙarfe nawa ne? A mu tashi, mu tashi. Sai Allah ya sanya insha Allah mun dawo. Ku kiyaye mana wannan wurin da Allah, ku kiyaye mana wurin mu ƙarasa shi, yana da daɗi sosai. To jama'a, yau ku kiyaye mana date, ku sashi a wurin, don dukan abu yanzu haushi ɗaya da nake ji, duk darussan da muka fara nan ba na kiyaye sati na ɗaya da na biyu da na uku. Kawai muna tafiya ne juzafan bila khail, ba aune maka muke tafiya kawai, ba kaman a kawo kaya ba auna ba saida. To hakan tsakanin da Allah ba sakafar yanzu ba ce. Yanzu ba yau yanayin yau ba ya da irin wannan abu. Darasin farko na Muwaɗɗa, darasi na biyu, darasi na uku, har mu je darasin ƙarshe. In ma shekara na muka yi, za mu gane satuttuka nawa muka yi, amma ba mun shi a baya ba. Lal asaf, wannan muna bakin cikin wannan abu, amma insha Allah za mu ɗauki mataki akan gyaran sa nan gaba insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai jama'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu lada, kuskure kuma a ciki Allah ka mana gafara. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.